Masu kallon mu, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shirin Nishaɗin Zamani. Shirin da yake zuwa muku daga nan Idon Matambayi Podcast a ƙarƙashin Idon Matambayi Network. Shiri ne kamar yadda muka saba gabatarwa, mu kawo muku manyan baƙi daga masana'antar Kannywood, Hausa Hip Hop da dai sauransu. Inda muke zanta da fitattu gwanaye waɗanda suka yi shura a cikin wannan wato masana'anta wajen gudunmawar da suke bayarwa, kama a bayan fage da kuma wato fagen da ita kanta ake damawa da su. Kuma yau ma kamar yadda muka saba muna tare da baƙo a cikin wannan shiri. Amma kafin na gabatar da baƙona, za ku iya bibiyan mu akan manhajojinmu na TikTok, Instagram, Facebook da kuma YouTube @IdonMatambayi. Sannan sunana Dabo da Prof, wanda aka fi sani da Mr. Lada Goma. A cikin wannan zaure yau ina tare da babban baƙo, guda daga cikin marubuta da muke da su a wannan masana'anta ta Kannywood da kuma arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Baƙo ne wanda yake da baiwa wanda ba kowane mutum ne yake da shi ba a marubutan ma. Ba kasafai ake samun irinsu ba, domin fagen da yake a kai kusan a iya cewa shakundum ne, babu wani wanda ya ɗara gabansa zuwa yanzu. Ya ga jiya, ya ga yau, muna sa ran zai ga gobe insha Allah. Wannan baƙo da nake tare da shi ba kowa ba ne illa fitaccen marubuci, wato Alhaji Abdulaziz Sani Madakin Gini. Muna maka barka da zuwa cikin wannan zaure.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, barkanka da shigowa cikin wannan zaure na Nishaɗin Zamani, inda muke tattaunawa da fitattu a cikin wannan masana'anta. Kuma mun samu baƙuncinka a cikin wannan zaure a matsayinka na marubuci kuma guda daga cikin iyaye a wannan masana'antar ta Kannywood. Kuma an ce idan ka ji wane ba banza ba. A cikin kalaman da za su fito daga bakinka, wani ya jima yana jin sunanka, wani ya jima yana karanta littattafanka, amma bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, bai kuma san tarihinka ba. Wane ne Sani Abdulaziz Madakin Gini?
To, a wannan suna ba ɓoyayye ba ne. Abdulaziz Sani Madakin Gini marubuci ne na littattafan Hausa zuwa kuma fina-finan Hausa sama da kamar kimanin shekaru 27 ina cikin wannan tsari.
27.
Na'am.
A wannan shekaru 27 da ka kwashe kana rubuce-rubuce na littattafai mabambanta, a iya cewa ka ga jiya, ka ga yau a harkar ko fagen rubuce-rubuce. Da farko ma tukunna, menene ya jawo ra'ayin Abdulaziz Sani Madakin Gini ya zama marubuci? Abu ne da ka gada kamar yadda wasu suke kasancewa 'yan gado, ko kuma rayuwar wani ce ta baka sha'awa ka ga dacewar ka rubutu, ko kuma naka rayuwar ce ka ga ya kamata ka fara rubutu a kai? Menene ja ra'ayinka ka zama marubuci?
To, da farko dai shi rubutu baiwa ne, kuma akwai abin da yakan ja hankalin mutum ya fara rubutu. Na farko gaskiya, tun ina firamare ma ni mutum ne mai son karance-karance. Apart from karance-karance, ni mutum ne mai son kallo na films. Saboda haka waɗannan abubuwan sun sa min interest na cewa ya za a yi ni ma na ba da wata gudunmuwa, musamman a cikin yarena na Hausa, domin a samar da abubuwan da za su zama darasi da ilimi ga al'umma. Wannan abin shi ya fara ɗora min interest na fara wani rubuta littafi na na farko lokacin ina secondary form 2, mai suna Idaniyar Ruwa Mai Wuyar Toshewa.
Wato ita wannan Idaniyar Ruwa Mai Wuyar Toshewa, wanda ya kasance littafinka na farko da kai tun kana secondary school. A lokacin da ka shirya za ka fara yin rubutun, akwai wanda ka shawarta a cikin abokanka ko kuma waɗanda kake ganin kamar makusantanka ne, ko kuma kai ne kasancewar kana yawan kallace-kallace da karance-karance ka ga to ni ma zan iya jarabawa? Kuma me yasa ka sa mai wannan sunan?
To, alhamdulillah, ka tuna min da wani abu. Abin da ka tuna min shine lokacin da na zo zan fara rubutu, ban san ma me zan rubuta ba. Kawai dai na sa a raina zan yi rubutu. Da na ɗauki biro na da takarda na fara rubutu, kawai sai na ji abin yana zuwa kamar ruwan sama. Sai idea ta zo min cewa na yi rubutu akan rayuwa ta wahala da ɗan adam yake sha kafin ya zama mutum. Nan take kuma sai na ji abin yana ta zuwa. Na yi rubutu akan wani yaro da ya gama makaranta, ɗan talakawa, yana ta neman aiki bai samu ba. Kawai in na ɗora biro sai in ji abin yana ta zuwa, ba maganan ma wani in tsaya na yi tunani, Na tsaya a nan, me zan ɗora a gaba? A'a, ya tsakiyar take? Kawai haka ne ta tafiya shar, Allah ya taimaka har na gama wannan rubutun littafin.
Shi wannan rubutun littafin da kai na farko ɗin nan, littafi ne wanda ka yi shi a lokacin da kake secondary school, wanda na tabbata ba lallai ba ne ka kai ga buga wannan littafi. Amma akwai abin da ake cewa professional writing, ana lokacin da ka fara rubutu a matsayin sana'a. Daga wannan lokacin da ka wancan rubutun kana secondary school, bayan wancan littafin, kafin ka fara ka zama professional marubuci, akwai littafin da ka sake rubuta?
Shi dai wannan littafin shi ne na farko, kuma ban rubuta wani ba, ban buga wani ba sai da aka yi publishing ɗin wannan. Kuma ba a yi publishing ɗinsa ba sai ba a buga shi ba, ba a wallafa shi ba sai a shekara ta 1995, 1995.
Ma'ana ba a wallafa shi ba kenan. Na'am, a lokacin.
A lokacin. Kuma shi ma a lokacin Eh, shi ma wani marubuci ne Allah ya haɗa ni da shi wanda ake kira Ɗan Azumi Baba ce ɗiyar 'yan gurasa, wanda a harkar fim ana kiransa Kamai.
Shekaru 30 kenan da suka wuce.
Kusan tazarar unguwarmu zuwa unguwarsu ba yawa. To yana da aboki amini, shi kuma maƙocina ne. Sai ya gani da littafin na ɗauko ina karantawa. Ce, "Wannan littafi ne ka rubuta?" Na ce, to ai ina da wanda zai haɗa ka da shi a buga wannan littafin. Na ce, "Ka haɗa ni da shi." Ya ɗauke ni ya kai ni har gidansa, muka yi sallama da shi. Ya ce, "Wani yaron ƙaninmu ne, gashi ya rubuta littafi kaza." Ya ɗauka ya duba, sentence biyu kawai ya karanta, ya ce, "Wannan littafin ya yi." Ce, "Ni zan yi sponsor ma a buga wannan littafin." Ce, "I will risk in zuba kuɗi na a buga. In ya so in ya fita kasuwa za mu yi percentage." Na ce, "To ni ɗalibi ne, ban san ya za a ce." "Ba damuwa, kar ka damu." Lokacin ma ina ganin na fara karatun NCE kenan a wannan shekarar 95, na ma gama NCE. So ya karɓa, ya je niyya aka yi aka yi, kawai sai ji na littafi ya fito kasuwa. Ni dai na yi shiru na zuba ido. Ina makaranta sai aka ce na yi baƙo. Ina zuwa sai ga Ɗan Azumi Baba. Ya ce, "To mun buga littafi, an buga kwafi kaza, an sai da shi kaza, ga ribarka." Ya bani 40% na riba, shi ya ɗauki 60%.
Tun da shi ya zuba jari aka buga.
Shi ya zuba jarinsa, eh. To daga nan fa na fara zama marubuci.
Daga nan ka fara zama marubuci har aka kai gabar da ka zama professional marubuci, wata ka mai da shi sana'ar da kake yi. Wani littafi ne littafi na farko da ka wallafa shi a daga wannan lokacin da ka mai da shi sana'a?
Littafi na Eh, banda shi wannan Idaniyar Ruwa da shi ne littafi kamar love story ne. To da na gama shi, littafi na biyu da ya biyo baya kafin wa'yancan na yaƙe-yaƙe da shauransu.
Wanda a nan ne ka yi ƙaurin suna, kai suna sosai.
Yawwa, nan ne na shuhura sosai. Eh, na rubuta wani littafi, Duniya Rawar 'Yan Mata. Akwai wani kuma Yaudara ko Butulci. Wayannan su ne littafai na da zan ce normal novels, ba adventures ba. Guda ukun nan. To bayan su ne kuma sai na littafin da ya shahara a ɓangaren littattafan yaƙe-yaƙe wanda ake kira Rinjaye.
Damar Rinjayen nake so mu yi magana a kai, saboda daga lokacin da ka zama professional marubuci, shi littafin Rinjaye shine littafin da ka fara yi na adventure, littattafan yaƙe-yaƙe da sauransu kenan. Wannan littafin Rinjaye, yaya aka yi ka samar da labarinsa, ganin cewa mafi yawancin littattafanka idan ana karanta su, mai karatu zai tsinci kanshi ne a wata duniyar ta daban?
Gaskiya ne.
Wannan duniyar, yaya Abdulaziz Sani Madakin Gini yake iya hango wannan duniyar ko ya ƙirƙire shi a kwakwalwarsa har ya kai ga rubuta shi? Mu fara da shi wannan littafin na Rinjaye.
Shi dai kaga da ga ɓangaren da nake littattafai na soyayya. To komai yana da sila. Akwai wani marubuci da aka yi wa shi Yaron Malam Abdullahi Muktar, Allah ya mai rasuwa. Shi ya fara yin irin wannan littattafan na adventure a Kano.
Littattafan yaƙe-yaƙe.
Na yaƙe-yaƙe. So ni wanda ya fara buga littattafai na wani bookshop ne da ake kira Jakar Bookshop. Su suka fara buga littafi na. Ina ganin kamar wannan bookshop ɗin shine na farko ma a cikin birnin Kano. So sai ya je, shi asalin mai gurin ya mutu, sai ɗansa ya gaje shi yake harkar. Sai ya je kasuwa lokacin ana yayin littattafai na shi Abdullahi Muktar. Sai ce don Allah a bashi littattafan nan shi ma ya je ya ɗan kasa a shagonsa ya siyar. Sai aka ce a ba za a bashi ba. Sai abin ya dame shi, sai da gida ya zauna yake ta tunani.
Na zo zan wuce kawai ma na tsaya muka gaisa, ya ce, "Da Allah za ka iya rubuta littafi na yaƙi?" Na ce, "Why not?" Ce, "Da Allah ka je ka rubuto min guda ɗaya ka kamo." Na ce, "To, ba damuwa." Na je, na jin it's just after a week na rubuto Rinjaye na kawo masa. Da na kawo masa ya karanta, ya ce, "Kai, labarin nan ya yi min daɗi." Ce, "Amma zan yi risk in buga dai in gani." Sai sa kuɗinsa shi ma ya buga littafin, ya ɗan zuba shi a kanta, ana sayan ɗaya, biyu, only 1000 copies. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har littafi ya zama saura 200.
A cikin duro.
Eh, sai Allah ya kawo Muhammad Umar Kai Gama, mai karanta littattafai a gidan rediyo. Sai ce, "Malam na Marwa," sunansa kenan mai, "ka bani littafin da zan karanta maka, tunda ka san ana karanta yana kawo market." Sai ya ɗebo littattafai sun kai guda 10 ya bashi. Yana dudduba, yana dudduba, yana zuwa kan Rinjaye sai ce ai shi duk wannan ya fi masa. Sai ce, "To, ka je ka karanta." Ai da ya karanta littafin ne, da ka san ka ɗauki ashana ka ƙyatta wa takarda, ya za ta ci?
Pal pal pal.
To haka littafi ya kama wuta a kasuwa. Sai aka zo ba wani littafi da ake nema a kasuwa sama da shi. Nan da nan sai da ya reprinting 5000 copies, ko wata ba a yi ba suka ƙare. Sai ce, "To, da Allah i sauri ka rubuta min ci gaban labarin nan."
Dama a lokacin da ka rubuta Rinjaye ba a ƙarar da labarin.
Ban ƙarar da labari ba.
So bayan littafi ya karɓu, sai ya buƙaci a yi Ci gaba.
ai ci gaba. Eh.
To, ci gaban da ka yi shine Rinjaye na biyu ko kuma an sake mai suna?
Na biyu. Rinjaye na biyu.
Sunansa Rinjaye na biyu.
To tun kafin ma na rubuta sai ce, "Amma ka buɗe shi tafi har na uku." Na ce, "Ba damuwa."
Tun kan kai na biyu ma.
Eh. Aka yi na biyu, aka shi kasuwa. To a wannan lokacin in littafi na ɗaya ya karɓu, to in ka zo buga na biyu, na ɗaya ma dole sai ka yi reprinting. Hakan ka zo yin na uku.
Sai ka ƙara na ɗaya da na biyu.
Dole sai kana ta reprinting. Wani ma bai san labarin ba, yanzu zai san shi. Kuma a wani lokacin gaskiya ana cinikin littafi. Za ka ga baƙi sun zo daga Cote d'Ivoire, Kamaru, Ghana, Chad, ina ne. 6 o'clock suna ƙofar shago suna jira a buɗe. Buhu buhu haka suke na littafi. Su ɗiba su tafi da shi.
Rinjaye, sai muka shiga kuma wani lokaci ko zamani da shi kuma kai littafin da ake ganin kuma kamar ya zo ya doke tarihin da Rinjaye ya kafa.
Gaskiya.
Wannan littafi ba kowane littafi ba ne ba illa Kundin Tsatsuba.
Haka yake.
Babu wani wanda yake a arewacin Najeriya, in dai ma'abocin ilimi ne ko karatu, da bai san wannan littafi na Kundin Tsatsuba ba. Akwai ta iya yiwuwa ma a samu wanda bai san Rinjaye ba, amma mawuyaci ne ka samu wanda bai san Kundin Tsatsuba ba. Ya aka yi Kundin Tsatsuba ya samu?
To, kamar dai yadda nake gaya maka, shi Rinjaye kusan shi ne mabuɗi na littattafai na na yaƙi. To lokacin da na fara yi suka fara karɓuwa, aka ci gabansa, aka yi waye, sai shi wannan abokin business nawa ya ce, "Don Allah ka dinga tallata min sababbin littattafai."
A cikin naka littafin kenan.
A cikin wa'annan da ake bugawa. Don na gaya maka Rinjaye ya tafi har kala uku. Akwai Gallabar Maza, akwai Makashin Maza, akwai Gaba da Gabanta.
Duk sunaye ne na ci gaban Rinjaye.
Duk sunaye ne na ci gaban Rinjaye saboda karɓuwar da ya yi. Saboda haka sai a cikin wannan littafin sai na tallata Kundin Tsatsuba. Na ba da ɗan short memory na Kundin Tsatsuba. Ai sai mutane suka haukace neman sa fiye ma da kowane littafi na. Don Allah yaushe wannan littafi zai fito? Gaskiya shine bakan damiyata.
Kundin Tsatsuba.
Eh, saboda har yau har gobe ba littafi na da ake so a kasuwa sama da shi. Right now yanzu mutane, akwai wanda ya ce in miliyan 1 ce, in na haɗa masa complete littafin nan zai bani.
In dai ka haɗa.
Eh wallahi, kuma babu shi.
A yanzu babu complete?
Ba mu da kwafi ma.
Ba kai da kake marubuci?
Ni ɗin nan da nake ma nake ma magana eh, amma ni ina da kwafi.
Da masu buga maka babu wanda yake da Kana da full?
Eh, kuma na ƙin ba kowa, kuma na ƙi komai da shi tukunna, saboda ina da target akan labarin.
Na'am. To da kace kana da target akan labarin, wanda sai ya kawo ni wata tambaya da aka jima ana so ka amsa ta a matsayinka na marubuci, musamman na Kundin Tsatsuba. Akwai sunaye da aka dinga ji a cikin littafin Kundin Tsatsuba, irin su Aljani Nargas da sauransu. Waɗannan sunaye sunaye ne wanda kusan a ce ba taɓa jin su a wani guri ba sai a cikin wannan littafin. Ya aka yi Abdulaziz ya samu waɗannan sunaye?
To, a duk sa'ad da nake rubutu na zo kan suna na wani jarumi ko wani dai wanda yake cikin labari, nakan ɗan tsaya na ce, to wani suna ne zai fi dacewa da shi wannan jarumin? Wallahi cikin ikon Allah sai in ji abin ya zo min, kawai sai in shigar.
Ba zan manta ba, akwai wani mutum da yake ta'ammali da aljanu, irin sunan aljanu yake, ya ce, "Wai kai a ina ka samu ilimi na sanin sunayen aljanu?" Na ce, "Wallahi ban sani ba." Ya ce, "To ai duk sunayen da kake sawa kuma akwai su a gaske."
Ikon Allah.
Na ce, "To wannan abu ne daga Allah, ba yin kaina ba."
Kundin Tsatsuba na ɗaya da na biyu da na uku, kowanne ya kai shafi nawa?
Kowanne ya kai shafi 160.
Kowane guda ɗaya?
Kowane guda ɗaya.
Shi kuma Rinjaye fa?
Shi Rinjaye gaba ɗayansa ma shafi 40 40 ne.
Kowanne?
Kowanne guda ɗaya.
To, bayan kundin Tsatsuba wanda ya karɓu, kusan shi ne kace bakan damiyarka, mutane suka san ka da shi, akwai wani littafin naka kuma banda shi, wato Mazan Jiya, wanda shi ma ya karɓu sosai a cikin mutane. Mai magana akan Mazan Jiya.
Na'am.
Ya aka yi ka sa wannan littafi suna Mazan Jiya, kuma menene ɗan takaitaccen labarin Mazan Jiya?
To, shi Mazan Jiya labari ne akan wasu manyan jarumai da aka yi a duniya waɗanda gaba ɗayansu sun mutu a sanadiyar soyayya. Kuma sun zo da abin da duniya ta samu mamaki a kai. Kowane jarumi akwai makaminsa da yake yaƙi da shi. Shi wannan makamin a wannan zamanin duk wanda ya mallake shi to zai iya mallakar duniya ma. Saboda wasu sihirtattun makamai ne. Saboda haka akan wa'innan makaman ake ta rigima akan labarin tun farkonsa. Kowane sarki wanda yake ji da kansa, kowane matsafi da yake ji da kansa, kowane jarumi da yake ji da kansa a duniya, burinsa ya hannunsa zai kai kan wa'innan makamai, ya riƙe su domin shi ya mallaki duniya gaba ɗaya. Akan wannan labarin ya fara. To amma ƙarshen su, su jaruman guda uku, ba wanda ya kai labari saboda illar soyayya.
Ba su kai ga cimma wannan buri nasu.
Ba su kai ga cimma burinsu ba.
Na'am. To, yanzu a matsayinka na marubuci wanda kai tsawon shekaru a cikin wannan harka, a wani yanayi ka fi jin daɗin yin rubutu? Saboda kowane mutum za ka tarar wani zai ce ma ya fi jin daɗin rubutu idan aka yaudare shi a soyayya ko aka ci amanarsa, musamman mawaƙa. Wani za ka ji ya ce maka idan yana cikin yanayi na jin daɗi ko farin ciki ko walwala ya fi jin daɗin yin rubutu. Wani zai ce ma tsakiyar dare, wani zai ce ma bayan asuba da sauransu. Abdulaziz Sani Madakin Gini, wani lokaci ya fi jin daɗin yin rubutu?
To, ala kulli halin ni kamar yadda nake gaya maka, rubutu baiwa ne. Yanzu a ce nan muna tare da mutane da yawa a nan, kuna ta hayaniyar ku, ni ina gefe zan ɗauka alƙalami na in ta rubutu.
Wannan hayaniyar ba zai hana ka komai ba.
Ba za ta hana ni ba. Abin da kawai zai hana ni rubutu rashin lafiya. Yanzu da nan tun safe muka zauna da kai a nan, insha Allahu kafin yamma zan iya rubuta ma littafi guda ɗaya. Kai ta hayaniyar ka a nan, kallo kuke, kiɗa ake, biki ake, ni ina gefe. Wuyar ta dai in ɗauki alƙalamin in fara, abin zai zo. Yanzu ka ce in ƙirƙiri sabon labari a nan, zan maka.
Yanzun nan?
Yanzu a nan.
Rubuce-rubucenka mafi yawanci, duk da na yaƙe-yaƙe da suka yi ƙaurin suna, za a tarar cewa akwai tsagi na addini da kake ba wa mahimmanci a cikin littattafanka. Kasancewarka musulmi kuma ɗan arewa, hakan ne da yake da tasiri yasa kake yawan sako addini cikin rubuce-rubucenka, ko kuma akwai wani saƙo da kake ƙoƙarin isarwa da wannan sigar da ka biyo?
To, kamar da farko ai mun yi magana kusan wannan abin da ya sa ma na ji hankali na ya dawo kan rubutu. Ai ina son in isar da saƙo na addini na ne a duniya gaba ɗaya. Saboda wata hanya ce da mutum ya samu babbar dama da za ka tallata addininka. Da yawa in kana kallon fina-finai na 'yan kudu da na turawa, ana tallata Christianity. To don me mu ba za mu tallata addinin musulunci ba mu ma a cikin labaranmu? Za ka ga yawancin labarai na rigima ce farko tsakanin matsafa da musulmai. Kowa yana so ya nuna shi ne akan tafarki na daidai. Ka gane? To idan aka zo ana ta rigimar, sai a ce ga wani abu mai wahala ya gagara da su matsafan da su musulman, su je a ga waye zai iya ɗauko wannan abu. Insha Allah a ƙarshe zaka ga musulmin shi yake nasara ya ɗauko, saboda ya dogara da ƙarfin addu'a, ya dogara da Allah ne zai masa. Su kuma can sun dogara da tsafinsu da abubuwansu. To ta wannan hanyar na tallata addini na da yawa a cikin littattafai na.
Ka yi rubuce-rubuce sama da wajen guda 200 wanda sun yaɗu a cikin al'umma da sauransu. Sannan kuma ka jima a harkar nan, kusan shekara 20 da wani abu kana yi. Daga wannan lokacin an samu sauyi na zamani mabambanta akan harkar kasuwancin rubutu.
Da ana yi ne a je a buga, kamar yadda ka ɗauko labari tun farko, a buga adadi kwafi kaza, in ya kare a karo, in kai na biyu ka ƙara buga da sauransu. Zamani yanzu ya zo, wannan kasuwar yanzu ta daina ci, ta canza. Yanzu zamani ta zo da waɗannan littattafan yanzu ana yin su ne a kafafen sada zumunta da kuma hanyoyin siyar da littattafai na zamani irin su Amazon Book da sauransu. Abdulaziz Sani Madakin Gini, harkar rubuce-rubuce yanzu an daina siyar da littattafai da sauransu sai 'yan kalilan. An koma zamani, kafafen sada zumunta kenan mafi yawanci, da kuma wasu kafafe da aka ware na siyar da littattafai. A halin yanzu ina makomar Abdulaziz Sani Madakin Gini, la'akari da yadda rayuwar ta canza, zamani ya zo da wannan abubuwa? Ina makomar ka da kuma littattafanka?
To, abin da zan iya ce maka a nan, shi zamani in ya zo dole ne mutum ya bi shi. To amma abin da yake faruwa, a matsayina na marubuci wanda ya jima yana rubutu, yana da littattafai da yawa, da aka daina buga littattafai sai mutane da yawa ma suka dinga ɗiban products ɗina suna ɗorawa a social media, internet da shauransu.
Da wannan littattafan kenan.
Before ma ni in fara tunanin in yi nawa.
Mutane duk sun ɗiba sun fara
Akwai mutanen da sun samu kuɗi sosai da littattafai na a YouTube channels da shauransu.
Ba kuma da izinin ka ba.
Ba da izini na ba. So da na zo na ga mutanen nan suna da yawa. So idan ba ni ne na buɗe nawa ba, babu ta hanyar da zan iya dakatar da wayannan mutanen. So da na zo ina so in buɗe YouTube channel da sauran wannan website da waye, sai na ga gaskiya abu ne wanda yake buƙatar a lot of time, money and everything. Ni kuma hankali na fi karkata ga harkar fim.
A halin yanzu.
Rubutu ya yi min yawa. Za ka ga an bani ayyuka, wani na jiran wani, wani na jiran wani. Bani da time ɗin da zan tsaya kuma ne wa kaina irin wani abubuwan na YouTube da shauransu. Unless sai dai in nemi wasu mutane daban da su zauna su yi min wannan aikin.
Wanda kuma baka kai ga yin haka har yanzu ba.
Har yanzu ban kai ga wannan matsayin ba. Har na fara tunanin ma in daina karɓar aiki na rubuce-rubucen mutane saboda in yi wa kaina.
Na'am. Zamani canza yake kuma shekaru na tafiya. Akwai kuma 'ya'ya da sauransu da ake yunkuri ko ake ƙoƙari don su ɗin ake ta wannan kai kawon. Kuma za a so su ci moriyan waɗannan abubuwa da kai ko ka kafa su. Wanda idan baka ba wa waɗannan abubuwan muhimmanci ko lokaci a yanzu ba, ka bar mutane suka ci gaba da ɗiban abubuwan ka suna saka waɗannan kafafe suna samun kuɗi da su, ƙarshe watakila lokacin da za a yi ƙoƙarin a dawo da wannan abubuwan, lokaci kusan kaman zai ɗan ƙure. Duk da shi ma wannan fage da ka ɗauka na rubutun fina-finai yanzu fage ne wanda an san ka a kai shi ma a tsawon shekaru. Mu ɗan yi magana ma akan rubuce-rubuce da kake na fina-finai.
Na'am.
Wani fim ka fara rubutawa wani a Kannywood?
Fim ɗin da na fara rubuta nawa ne na kaina.
Ba wani ka fara yi wa rubutu ba?
Ba wani na fara rubutu ba.
Na'am.
Maraya sunan shi. Kuɗi na na sa, na yi producing, na yi directing, na yi komai.
Waye jarumin fim ɗin?
Ni ne jarumi.
Kai ne producer, kai ne director?
Ni ne jarumin fim ɗin, Ni ne komai, eh. Abinda zan iya tunawa, na kira wasu jarumai a ciki na sa su, irin su akwai Hajiya Amina Dumba, Allah ya mata, Allah ya ji kanta ya yafe mata, eh. Akwai wannan mutumin nan da ya rasu, ɗan Katsina, babban jarumi ne yake fitowa a Iyaye. Ah, kaga sunan da Allah.
Na tuna shi, amma ni ma suna ya kwanta, amma na gane shi.
Yawwa.
Ƙwarai kuwa.
To su ne kusan manyan jarumai a cikin wannan fim ɗin nawa. To bayan na yi wannan fim ɗin, ba zan manta ba, ban da kuɗin da zan buga jacket in sake shi a kasuwa. To akwai wani mutum, wani Ojo Bayarabe ne, shi aikinsa kenan in ka yi fim ya zo ya buga ma jacket. Sai ce, to ga fim ɗina na gama, na yi editing, amma ban da kuɗin da zan buga. Sai ce ba matsala, zan buga maka, mu yi rubutu. Muka yi rubutu, ya je bugo mun, ya kawo min. A Lagos ake aiki lokacin nan, Kano ma ba inda ake buga jacket. Ya kawo mun shi, na raba a kasuwa. Unfortunately sai na samu wani aiki a Lagos. Sai na kira wani ɗaya daga cikin 'ya'yan dealers na wannan lokacin, babban dealer ne baban shi. Sai na ce da Allah gashi amana, ka siyar min da fim ɗin nan kafin ya ƙare mai biyu na dawo. Na dawo sai na tunanin ya zan yi producing ci gaban shi. Allah, kafin in tafi ya sai da fim ɗin nan, ya kashe kuɗin nan duka.
Da na tarar ba ko sisi, kuma ba shi a Nijar yake. Ya tafi Nijar, ya je zaman sa a can, ya yi aure, ya yi waye ma, ban san ina yake ba. Wannan abin shi fara discourage ina a produce na fim, da tun sannan zan dinga produce. To bayan na yi wannan Maraya, sai kuma zo na rubuta wani fim wai shi Juyin Mulki.
Na'am. Fitaccen fim da muka sani, Juyin Mulki, kai ka rubuta ta?
Na Ishak Sidi da Ali Nuhu.
Haka.
Na'am.
Kai ka rubuta wannan?
Ni na rubuta shi. Shi ma a wannan lokacin da na rubuta wannan fim ɗin, bani da kuɗin da zan yi. Na tambaya a gidanmu, da Allah a bani just 300,000 naira. Ce ai wannan shirme, wa zai baka kuɗi ka je ka zuba a nan gurin? Sai na samu wani wan aboki na, a abokin yayana, ɗan Legas ne, wayayye, ya san harkar business. Na ce ga wani story na rubuta, da Allah ka ɗan sa kuɗinka, ana samun kuɗi. Shi ma na kai wata 3 ina zuwa ina roƙonsa, sannan ya yarda ya sa kuɗinsa. Aka zo aka fim ɗin. Lokacin Ishak Sidi Ishak shine director, kuma shi ake yayi a wannan zamanin, filafilansa suna hit. Na ba zan manta ba, da kyar ma muka samu ya zauna ya yi mana editing. Aka gama fim. Ranar farko da aka nuna a sinima aka samu 360,000 naira.
Aka mai da kuɗi har da riba.
Har da riba. Wannan shine fim ɗina na biyu da ya fara hit a duniya.
A wancan zamanin kenan.
A wancan zamanin.
A wannan zamanin yanzu, har yanzu kana rubuta fina-finai a Kannywood.
Sosai.
Waɗanne ayyuka ka rubuta 'yan kwanakin nan?
To a ɗan wannan rintsin yanzu akwai Jari Hujja wanda producer Aminu Bala Mai Lalle ya yi. Sannan akwai Hasina wanda Rabi Zakin shi ma ya producer, wanda still ma ina ganin ana kan ayyukansu ba a ƙarasa ba.
A halin yanzu.
Eh.
Rubutun fim ya bambanta da na littattafai. Shi rubutun littafi kai kake da iko a kai, ka gina duniyar da kake so, kuma mai karatu dole ya karɓi abin da ka rubuta. Saɓanin rubutun fim wanda zaka tarar akwai mai bada umarni, wato director kenan, yakan iya sarrafa labarin ta wasu fuskoki daban da yadda kai ka rubuta. Menene babban ƙalubalen da marubuci yake fuskanta a yayin da ya yi rubutun fim? Menene damuwa ko me yafi ciwon marubuci tuwo a ƙwarya idan ya rubuta fim ga 'yan fim, ya rubuta labarin fim don a yi fim a kai? Menene babban abin da ke ci mai tuwo a ƙwarya kan labarin?
To har kullum shi marubucin ya rubuta labari, saƙo ne a cikin labarin. Burinsa kuma a isar da wannan saƙon kamar yadda ya tsara. To matsalar da ake samu, in ka ba producer ya zo ya ga cewa ana buƙatar gida mai kyau a nan, ana buƙatar motoci, ana buƙatar kayan ciye-ciye, abinci, nama, kaza, ka gane, abubuwa da yawa. To in suka zo, most of the producers ba sa son kashe kuɗi. Sai a dinga maleji maleji, a'a ko canja can, canja min can don in samu sauƙi. Wannan abin yana kashe labari, yana kashe kuma saƙo, ya ƙi tafiya kamar yadda ake so. Wani abu yana ƙona mana rai. Don ba zan manta ba ma, akwai location ɗin da na je ana rubutun aikin fim ɗin, da na ga ana caccanja min labarin, ana cire abubuwan da ya kamata a kawo a sa, gaba ɗaya sai abin ya fita daga raina.
Idan aka samu irin wannan yanayin, a matsayinka na marubuci, ba ka samun dama ka yi wa producer magana ko shi daraktan magana ne, ko kuma ba sa baka wannan daman ko darajar ne?
Abin da yake faruwa, mostly directors ɗin za ga producers ne suke juya su. Ko da shi director yana so ya yi abin exactly yadda marubuci ya rubuta, to ai shi kamar lebura ne na producer.
Haka.
Sa shi aka yi ya zo ya aiki, biyan sa za a yi. Sai producer ja shi gefe ɗaya, a'a ka bar shi kawai, ni a yi min haka, a ɗauka haka. Ai ba ayar Ƙur'ani ba ce, ba hadisi ba ne, za mu iya canjawa. Wani abin shi ya hana mu ci gaba a industry. Kullum za ka yi fim, ka yi ƙoƙari ka yi to the best, ka yi shi best, to shine za ka iya presenting ɗin fim ɗinka ko ina a duniya. Amma ka zo can ka tauye shi can, can ka yi 'yan dabaru can, ai abin ba zai fita yadda ake buƙata har kowa ya yaba ba.
Duk da rubutu yadda kake ta nanata cewa rubutu baiwa ne, amma akan samu waɗanda tun asali ba baiwar rubutu ne da su ba, amma naci da koyo da yau da gobe da bibiya, su ma an same su sun zama wasu a cikin wannan duniyar ta marubuta. Wani irin yunƙuri ka taɓa yi ko kuke a matsayinku na waɗanda kun jima harkar nan kuna rubutu, na ganin cewa matasan marubuta sun kai gaci a wannan fage, ta yanda aka ce idan babu ɗan koyo gwani zai ƙarewa zai?
Gaskiya ne.
To wayannan matasan kuna ba su gudunmawa, matasan marubuta yanzu, ko kuma dai a kowa yana kan gabansa ne kawai?
To, kamar yadda na gaya maka, shi rubutu baiwa ne. Ko da mutum yana da basira, to a kuma akwai buƙatar experience.
Ƙwarewa.
Ai labari ake akan rayuwar mutane. Magana ta gaskiya, idan har marubuci yana so ya cika marubuci, to gaskiya ƙarancin shekaru yana ba shi nakasu. Saboda me ya sani a rayuwa na experience na rayuwa har da zai iya rubutu akan wayannan abubuwan na rayuwar? Idan baka da ilimi na rayuwa, yau ka je ka sha wahala a can, ka gane, ka yi rayu da babba, ka rayu da ƙarami, ka san me ya kamata da abin da yake daidai da ba daidai ba. To duk a rubutunka sai wani abubuwan sun fito. So da haka muna samun matsala wajen ƙananan marubuta masu ƙarancin shekaru suka rubuta shirme da hauka da iya, saboda su iya tunaninsu za su yi ma rubutu, ka gane? Sannan ilimi yana da mahimmanci a harkar rubutu. In za ka ba da rubutu, ka samu mutum mai ilimi kuma mai shekaru daidai gwargwado wanda ya san rayuwa. Wannan zai sa ya fitar da abu mai ma'ana, mai ilimi, mai darasi a ciki. So yawancin marubutan da suke fitowa, akwai producers ma da wanda kawai su ba marubuta ba ne, za su zauna kawai su rubuta labari. To ka san babban matsalar da ake encountering professionally a duniya ma, in ka rubuta labari, ai zuwa ake a script conference. Ba ma yi a nan. Idan ka ɗauko labaran da aka yi kamar fim guda 100, da wuya ka samu guda 10 a ciki an zauna an yi script conference a kai. Duk talauci ne fa yake jawo wannan, ba a so a kashe kuɗi. A ka'idar script conference za a iya wata ɗaya ana yi a kai. Nan yayi a ɗebo ƙwararru masana su zauna akan labarin, su karanta shi A to Z, kowa ya kawo views ɗin shi, nan kamata ya yi kaza, nan a canja kaza, nan a yi kaza. Shine za a fitar da best quality na labari wanda za a iya presenting ɗin shi ko ina a duniya, amma ba ma yi, ka gane? So tun daga labari ake karya labaranmu da fina-finanmu. Shi yasa har yanzu ba mu kasa kaiwa inda ya kamata mu kai.
To, Abdulaziz Sani Madakin Gini, ka yi littattafai da yawa, kana da kuma mabiya da masoyan da suke son karanta littattafanka. Muna dab da karkare wannan shiri yanzu. Zan so ka gaya masoyanka wani littafi ne littafi na da kake aiki a kai a halin yanzu, ko kuma kusan littafin da ka rubuta wanda ƙila ya fita ko bai kai ga fita ba, saboda masoyanka su samu labari don su bibiya.
To, littafi na dai zan ce yanzu wanda shine latest na ƙarshe, ana kiransa da suna Gimbiya da Bawa.
Gimbiya da Bawa.
Da Bawa, kuma na ganin na ba wani aboki na ma ya ɗora shi a tasharsa ta YouTube, Hausawa One TV.
Na'am.
Eh, shine latest littafi na.
Hausawa One Shine latest littafinka.
Eh.
To, me saƙonka na ƙarshe ga masoyanka da suke kallon mu?
To, masoya Abdulaziz Sani Madakin Gini, ina yi muku albishirin da cewa rubutu a cikin jinin jikina yake, ban daina ba kuma ba zan daina ba in dai ina raye da lafiya. Zan ci gaba da nishaɗantar da ku, ina kawo muku labarai kala-kala masu daɗi, nishaɗantarwa da faɗakarwa.
To, muna maka ban gajiya kuma mun gode da ka amsa gayyatar mu.
Madalla.
Masu kallo, kun ji yadda ya ce rubutu a jininsa yake, bai daina ba kuma babu ranar daina. To, mu ma a wannan shiri ba mu daina ba, amma za mu kawo ƙarshen wannan shiri na yau, saboda wani makon za mu ƙara shigowa da wani bakon. Har kullum wannan kafa na kawo muku manyan baƙi ne domin mu tattauna da su, saboda ku ji irin wainar da ake tauna a masana'antar Kannywood, Hausa hip hop da sauransu. Suna Dabur Prof Mr. Lada Goma. Ku kasance da mu a shafukanmu na sada zumunta, TikTok, Instagram, Facebook da kuma YouTube. Mu haɗu da ku a wani makon a cikin shirin Nishaɗin Zamani.